Taɓarɓarewar harkar tsaro da harkar lafiya da ilimi da harkar sufuri, sai mu ce gwamnatin farar hula ta gaza a wannan wajajen. Duba da yadda yake faruwa a wasu jihohinmu da ke arewa na harkar tsaro. Kallo da harkar ilimi yanda take so tafi ƙarfin ɗan talaka, jami'a so take tafi ƙarfin ɗan talaka. Yanzu akan rashin lafiya, saboda ƙarancin ƙwararrun likitoci, sai ka ji an ce mace wajen haihuwa ta mutu. Ka tafi ma asibitocinmu na gwamnati a ce maka wai babu gado. Wannan abin kaico ne. A shekara 20 da wani abu ana mulkinmu, kuma ba a yi mana duban da ya kamata a yi mana ba.
da shida
Masu kallon mu da sauraron mu, sunana Ambassador Dr. Usman Abubakar Saraki, Wazirin Hausawan Afirka, Ciroman Arewa.
Wannan ƙasa ta cika shekaru 26 kenan akan wannan tafarki. Shin kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
To, mu ba 'yan siyasa ba ne, ba mu cika son mu yi magana da ta shafi siyasa ba. Amma so far so good. Ba za mu ce 100% gwamnati ta yi abin da ya dace ba. Kuma ba za mu ce 100% gwamnati ba ta yi abin da ya dace ba. Muna tsakiya. Kallo da taɓarɓarewar harkar tsaro da harkar lafiya da ilimi da harkar sufuri, sai mu ce gwamnatin farar hula ta gaza a wannan wajajen. Duba da yadda yake faruwa a wasu jihohinmu da ke arewa na harkar tsaro. Kallo da harkar ilimi yanda take so tafi ƙarfin ɗan talaka, jami'a so take tafi ƙarfin ɗan talaka. Yanzu akan rashin lafiya, saboda ƙarancin ƙwararrun likitoci, sai ka ji an ce mace wajen haihuwa ta mutu. Ka tafi ma asibitocinmu na gwamnati a ce maka wai babu gado. Wannan abin kaico ne. A shekara 20 da wani abu ana mulkinmu, kuma ba a yi mana duban da ya kamata a yi mana ba.
da shida
Kullum muna gaya mutane kar mu tsine wa shugabanninmu. Duk yayin da muka ga wani abu da ya yi mana rashin jin daɗi, to mu yi musu addu'a, mu yi musu nasiha. Allah Subhanahu wa ta'ala zai dawo mana da su kan daidai. Amma dai ni a karan kaina ina kira ga shugabannin Najeriya su ajiye komai su kalli abu huɗu.
Waɗanne kenan?
Tsaro, lafiya, ilimi, sai babban harkar sadarwa ta transportation, hanyoyi, Sufuri.
sufuri.
Wannan abu huɗun in ta dube su ta cin musu, wala ta game mana da komai.
Yanzu aka ce ka ba gwamnatin Najeriya ko mulkin demokuraɗiyya maki a waɗannan shekaru 26, maki nawa za ka ba shi, la'akari da aƙalla an yi shugabanni guda biyar daga 1999 kawo yau?
Sai na iya ba wa marigayi Umar Yar'adua maki, kamar duk ban ba su ba.
Dukkansu.
Dukkansu ba zan ba su ba. Umar kaɗai zan iya ba, Allah ya ji kansa ya gafarta masa.
Saƙonka na ƙarshe.
Kira zan yi gare su da su duba Allah, su duba kaf shugabannin Najeriya ban daga wani ba a taɓa yin matashi ba. Shekarunsu ya ja, su tabbatar da cewa za mu koma ga Allah. Kuma wannan magana ta ranar yawmal tanadi ba wasa ba ce, ba ƙarya ba ce. To su duba girman Allah, su yi mana adalci. Mu kuma muna yi musu addu'ar Allah ya riƙo da hannayensu, Allah ya ƙarfafe su, inda suka gaza Allah ya dafa musu. Wannan ita ce saƙonmu gare su.
Kamar kana magana cewa su matsa su ba matasa kenan, ranka dai, duba da ka ce duk shekarunsu sun ja.
Eh, abin da yasa na gaya musu wannan, wai su sani fa su iyayenmu, tun daga kan Obasanjo har zuwa kan Bola Ahmed Tinubu, gaya mun wanda bai haifi ɗan shekara 40 ba.
Tinubu.
Babu.
Sai dai ko Jonathan, shi ne shekarun ba kamar nasu ba.
Shi ma Jonathan ɗin, duba 'yarsa. Na yau ne? Ba na yau ba ne. Kawai abin da muke so da su, iyayenmu ne, bayan Allah ya ba su shugabancinmu a hannunsu. Su duba mu su ga matasa fa, matasa fa sun fi tsaffi yawa.
Haka.
To ina kira gare su da su nema wa matasansu kyakkyawar gobe kamar yadda su ma nema musu kyakkyawar goben su aka yi. Wannan shine dalili.